Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haske.
Kashi na 18.
Har gidan su Zayya suka shiga, sai kai wa mahaifinta dukan da ya kai shi ga barin duniya. Tashin hankali ba a sa maka rana. Bayan rasuwar mahaifin Zayya, sai aka soma tsangwamar mahaifiyar Zayya, wadda ake wa laƙabi da ƙaya. Abinka da ƙauye, abin magana bai da kaɗan. Hantara da cin zarafin da ake musu, ya sa mahaifiyar Zayya wato Yaɓo, ta ɗauke ita suka gudu daga garin. Faɗa nan faɗa can, su ne a wannan gari su ne a wancan gari, har suka shigo cikin garin Lagos inda suka fara bara. Sannan su kwana a ƙarƙashin gada. A yawon barace-baracen Yaɓo, wata rana wani mai mota ya buge ta, ko shura ba ta yi ba, ta ce gagarin kuna. Zayya ta dawo ita kaɗai, kaɗaici ya ƙara mamaye duniyarta. A lokacin ne rayuwarta ta soma lalacewa, ta shiga harkar bariki tsindin. Kuma a harkar karuwancin nata ne ta haɗu da babbar aminiyar Lantana, suka jo ne tib da taya, suka bunƙasa harkarsa ta yawon ta zubar. Har zuwa lokacin da Lantana ta samu ciki, ta bar garin Lagos ta koma Suleja, ta bar Zayya ta ɗora daga inda ta tsaya. Wata rana Zayya ta je wani kanti siyayya ta haɗu da wani kyakkyawan bafulatanin Yola, wanda nan take ta faɗa sansa. Tayyab aga kenan. Daga nan ta shiga bibiyarsa yana yarfa ta don shi san baya son ta. Ganin wankin hula na shirin kai ta dare ya sa Zayya neman taimakon saurayinta Abba Suya, wani babban jan wuya da ya ƙauran suna a harkar ta'addanci a cikin garin Lagos. Kuma shi ne ya haɗa ta da babban bokan da yake yi wa oganinsa 'yan siyasa aiki, sunansa Kundus. Kundus ya samo mata kan Tayyab, har ya karkato mata da hankalinsa zuwa gare ta. Kasancewa ita aurensa take son yi, ya sa ta ce su yi aure. Tayyab ya sanar da ita cewar ba lalle iyayensa su amince ba, idan suka san ko ita wace ce, musamman mahaifinsa. Haka Zayya ta sa Kundus ya kawar mata da Alhaji Aga Muhammad. Sauran 'yan uwansa da mahaifiyarsa kuma ta sa aka rufe musu baki. Haka aka yi auren ba tare da wata matsala ta bullo ba. Kuma ko bayan auren, Zayya na nan tare da Abba Suya ba su rabu ba. Ga kuma Kundus da take kaiwa ziyara akai-akai don neman biyan buƙatarta. Ganin aurensu ya shafe shekara 7 ba tare da haihuwa ba, ya sa Hajiya ta soma yi wa Tayyab magana akan ya kamata ya ƙara aure. Ba ƙaramin tashin hankali Zayya ta shiga ba a wannan lokacin. Da haka ta je asibiti aka gwada ta, aka tabbatar mata da lafiyar ta ƙalau, amma kuma duk da haka hankalinta bai kwanta ba. Sai da ta je ta nemi tsohon saurayinta Abba Suya da sukan haɗu jifa-jifa. Bayan mu'amalarta da shi ne ta samu juna biyu. Sai tunaninta ya gaya mata cewa wataƙila Tayyab ne baya haihuwa. To alhamdulillah, kowa ya yi farin ciki da samun cikin Zayya. Amma duk da haka sai da Hajiya ta ƙara takura wa Tayyab kan magana aure. Dan ba wai rashin haihuwar Zayya ne yasa take so ya ƙara auren ba. Munanan halayen Zayyan na ɗaya daga cikin dalilanta. Tayyab aga bai ƙara aure ba sai da Zayya ta haifi ‘yarta mace, wadda aka saka wa suna Dina. Dina na da shekara 1 Tayyab ya ƙaro aure, inda ya auri wata bafulata na Yola, ɗaya daga cikin ahalinsu, Rahila. Kasancewa Rahila ita ce wadda zuciyarsa take muradi, yasa ya fi nuna mata so fiye da Zayya. Dan san baya jin ko ɗigon son Zayya a cikin ransa. Tun bayan auren Rahila Zayya ta neman hanyar da za ta ga bayanta, amma bata samu ba sai da Rahilan ta samu ciki, har ya kai lokacin haihuwa. Shi ne ta ɗauke ta daga gidan ta kai wa Kundus ita, inda ta haihu a gabansu, ta raba ta da yarinyar, ta ba wa amintacciyarta don ta je ta kashe mata ita. Ita kuma Rahilan da Kundus ya ce ba za ta mutu a hannunsa ba, sai ta kai ta asibitin mahaukata a jiya. Present day. Nadira. Me yasa wasu lokutan idan na kira ka baka ɗauka? Ta tambayi Rafik da suke tare, yana tura kekensa a hankali yayin da ita kuma take gefensa. Saboda ban cika zama da waya ba. Rayuwata ta fi ta'allaka da computers. Na gane. Yau za mu fita cin abinci da daddare? Kansa ya gyaɗa, yadda kika ce. Yau idan ka dawo daga aiki ina so ka je ka yi min shopping don kayan girki na sun ƙare. An gama gimbiya. Ai dai ka san kayan da zaka siyo min ko? Kansa ya gyaɗa yana faɗin, wancan list ɗin ma yana nan ban yar ba. Ta yi murmushi tana ɗaga kanta sama. A yanzu Rafik ya zame mata zobe a hannunta, sai inda ta juya shi haka zai yi. Ba boka ba malam, kawai ta siye shi ne da soyayyar ƙarya. Yanzu haka duk wasu buƙatunta shi yake mata, kuma a kullum tana gina soyayyarta a cikin zuciyarsa. Sannan daga zarar ta tara abin da take buƙata, za ta ɗaga masa jan kati. Sai ta tabbatar da ta yi rugu-rugu da kowane sashi na zuciyarsa. Sai ta tabbatar ta yi wa zuciyarsa karayar da babu wata macen da ta isa ta haɗa ta. Da ita maman Rafik take wasa. Sakamakon da ake samu a ƙarshen wasa da ita ba daɗi. Tunaninta kenan. Dan a ganinta babu wani haske da ya isa ya fitar da shi daga duhun da take mamaye shi da shi a kullum rana. Sai da suka zo inda za su rabu, sannan Rafik ya tura kekensa yana mata sallama. Salami. Zaune suke sun yi jigum-jigum ita da su Inna, har zuwa yanzu Aisata kuka take.
Wayannan mutane da suka zo daga fada Ardo su ne suka tafi da Baffa. Saboda haka suka ce Ardo yana son ganinsa, kuma tunda suka ji haka suka san cewa ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Salamu alaikum. Jin sallama Baffa ya sa su kallon hanyar shigowa gidan da sauri. Yadda yake tafiya jiki a sanyaye ne yasa suka fuskanci cewa lamarin ya ƙara kwaɓewa. Zama ya kusa da su kansa a ƙasa. Sanda zuwa Baffa, cewa Aisata cikin kuka. Bai kai ga amsawa ba Salama ta aiko masa da tata. Yana amsawa inna ma ta jeho masa tata. Da ke cafe yana amsawa. Jin yayi shiru ba tare da ya sake cewa komai ba, ya sa inna ta duba Aisata da Salami. Salami, ku je daga ciki. To, Salama ta amsa tana miƙewa. A lokaci guda kuma tana kallon Aisata, suka miƙe a tare, sannan suka shiga cikin bukkarsu. Sai a lokacin inna ta dubi Baffa. Malam, in jin dai lafiya ko? Baffa ya cire hula kansa yana fifita fuskarsa da gumi ya jiƙa sharkaf. Akwai matsala biya. Wai Arda ne yake buƙatar na baiwa Iliya auren Salamatu nan da sati ɗaya. Ba kuma wai amincewar mu suke nema ba. A'a, su har sun riga da sun yanke hukunci, sanar da ni kawai suka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To yanzu me ya kamata mu yi don kubatar da yarinya mareniyar Allah, malam? Baffa ya jinjina kansa. Shawarar da kika bayar ta farko ita za a bi. Dole ne Salamatu ta bar garin nan don tsira da rayuwarta. Don idan har na bari ta auri Iliya, rayuwarta ta lalace ga baki ɗaya. Inna ta gyaɗa kai cike da gamsuwa da batun mijinta. Adi Care Rehabilitation Center, Tauƙir. Zaune yake akan kujerar da ke fuskantar Jamal, wanda ke sanye cikin blue ɗin riga da wando na yadi mai laushi, wanda ya kasance shine uniform ɗin majinyatan center ɗin. Murmushi kawai yake jifansa da shi, saboda ganin yadda ƙanin nasa ya sauya sosai cikin abin da bai fi sati 2 ba. Wai murmushin na meye ne? Jamal ya tambaya yana yar dariya. Kawai burge ni kai. Jamal ya dariya mai sauti. Ina umma na? Fatan lafiyar ta kalau. Ya tambaya a karo na biyu tun bayan zuwan Tauƙir ɗin. Wai ba wanda kai kewa ne a gidan sai umma? Jamal ya girgiza kansa. Ko kaɗan, na yi kewar ku duka, musamman zaman da muke da daddare mu yi hira, ko mu yi kallo, ko mu ci abinci tare. Zuwa na barak da komai ma na yi kewarsa. Ka ci gaba da addu'a Jamal, insha Allah everything's gonna be alright. Jamal ya gyaɗa kansa. I will insha Allah. Fatan dai kana cin abinci da yawa. Jamal ya dariya. Junior, ni fa ba kamar sauran majinyatan gidan nan nake ba. Ina da bambanci da su. Ko ɗaki na ya bambanta da irin nasu. So kar ka wani saka damuwa a ranka. I'm fine, alhamdulillah. Tauƙir ya cije leɓensa na ƙasa yana shafa tattoo ɗin da ke tsintsiyar hannunsa, wanda aka rubuta sunansa a jiki. Har gobe baya jin zai manta da ranar da suka je aka musu wannan tattoo ɗin shi da Ram. Dan a wannan ranar ne aka yi walƙiya ya ganta. Nuwaira. Junior, suna magana. Jamal ya ankarar da shi maganar da ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ke masa. Da haka Tauƙir ya juyo yana kallonsa. Lokacinka ya ƙare, za ka iya tafiya, cewar ma'aikacin. Cikin zare idan mamaki Tauƙir ya kalli Jamal suna miƙewa a tare. Sai ka ce wani prison? Suka ɗan dara suna rungume juna. Ka kula. Jamal ya gyaɗa kansa. Daga haka Tauƙir ya juya ya fita. Yana fita wani daga cikin masu aikin gurin ya nemi da ya ɗan tsaya su yi hoto. Ba musu ya amince suka ɗauka. Sannan ya nufi motarsa inda direbansa ke jiransa a ciki. Ina za mu je, yallaɓai? Tauƙir da ke operating wayarsa ya ɗan kalle shi. Makoko. Abin da bakinsa ya furta kenan kai tsaye. Dan ya yi kwana 5 bai je ya duba ta ba. Kuma hakan ya samo asali ne saboda ayyukan da suka yi masa yawa a kamfani. To bai samu sararin zuwa ko ina ba sai yau. Shi yasa ya zo ya duba Jamal, sannan ya niyya zuwa ya duba ta ita ma. Wannan zuwan nasa shi ne sila na faruwar ƙaddarar da ta zo da hasken da zai gusar da duhu daga cikin Aga Mansion. Wannan zuwan nasa shi ne sanadi kuma mukullin buɗe ƙofofin ƙaddarorin da ƙadirin alamar ya sha'u ya hukunta faruwarsu. Wannan tafiyar tasa ita ce silar faruwar komai. Salami. Na gode da duk abubuwan da kuka yi min a rayuwa, inna. Allah ya saka muku da alkhairi. Ta faɗa tana hawaye tana duban inna, Baffa da Aisata da ke tsaye a gabanta. Inna ta share kwalla sannan ta rungume ta. Ai ba wai mun rabu ba ne ga baki ɗaya. Idan ƙura ta lafa sai ki dawo. Kin dai riƙe abin da na faɗa miki ko? Ta tambaya tana ɗago ta daga jikinta. Salama ta gyaɗa kanta. Ya ma za a yi ta manta da madafarta ta gaba? Ɗazu inna da Baffa suka sanar mata da zamanta tare da su ba zai yiwu ba, saboda ba za su iya zuba ido suna gani rayuwarta ta lalace ta hanyar auren Iliya ba. Don haka suka ce mata sun yanke shawarar tura ta gurin ‘yar uwar inna da ke birnin Gwari. Kuma a cikin kayan Aisata inna ta ɗiba mata wasu, ta saka mata su a jaka, sannan kuma Baffa ya bata kuɗin mota. Tana kuka suka rungume juna ita da Aisata, sannan ta yi sallama da su, ita da Baffa suka kama hanya cikin daren. Ta cikin daji suke bi don su samu Baffa ya fitar da ita bakin titi. Kuka take a hankali, Baffa na bata baki.
Tun daga yanzu ta fara tausayin rayuwarta. Wa ya san irin tarin abubuwan da za ta fuskanta a nan gaba? Na kasa yadda wai kai za ka yi aure, Oga Iliya. Cewa ɗaya daga cikin yaran Iliya mai suna Kolo. Zazzaune suke a gaban wutar da suka kunna cikin daren. Sun bankare wasu kaji da suka sato a cikin gari. Iliya ya yagi cinyar kazai yana daga kishingiɗe. Wai ma kun ganta? Wata ishila da ita. Kowace gaba ta jikinta ciccip a ciki, gata da kyau kamar waccan. Ya ƙara shi yana nuna musu wata yarinya da ya hanga suna tafe ita da wani mutum da baya iya ganin fuskarsa. Ita ma ɗin ya ga fuskar ta ne saboda hasken tocilan ɗin da ke hannun wanda suke tare ya haske ta. Suka kalli inda ya nuna musu. Ɗaya daga cikinsu ne mai suna Ɗan Buros ya zaro ido yana faɗin, "Oga Iliya, waccan ita ce fa, don wancan wanda suke taron mai zuma ne." Iliya ya miƙe zaune da sauri, ya yi cilli da sauran cinye kazar da ya lamushe, ya miƙe tsaye yana hangen wurin da suke, don akwai tazara a tsakaninsu.
Kai mai zuma, gidan uban wa zaka kai min 'yar shilata?
Ya tambaya a hasale cikin ɗaga murya. Salama ta ji fitsari na shirin kubce mata. Zuciyarta na dokawa a kunnuwanta, ta jiyo ta kalli gurin da take da tabbacin mai magana yana nan. Amma kuma Baffa bai bata damar ganinsa ba, ya finciki hannunta suka shiga gudu a cikin dajin.
Kambu, kai, wannan tsohon najadin gudar min zai yi da ishilata.
Cewar Iliya yana bin bayansu da gudu. Yaran Sabina take masa baya. Haka Baffa da Salama suka ci gaba da gudu, Iliya da yaransa na bin su. Har Salama ta soma gajiya, dan hata da jakar da Ina ta haɗa mata kaya ta cillar. Ji take yi ma kaman za ta faɗi. Duk da Baffa ya gane halin da take ciki, bai dakata da janta ba, sai da ya tabbatar da sun gudar wasu Iliya ta hanyar ɓuya a bayan wani itacen kuka. Suna ta mai da numfashi. Ba su suka fito daga gurin ba sai da Iliya da mutanensa suka gama duba-dubansu a gurin, ba tare da sun same su ba. Sannan suka ƙara yankar hanya suna tafiya, har suka iso bakin titi. Ki maza ki tafi daga nan Salamatu, Allah ya jibanci lamarinki. Kada ki taɓa tunanin dawowa nan, idan ƙura ta lafa za mu zo mu duba ki. Tana kuka ta juya ta soma tafiya, tana tafiya tana waigowa, akan idon ta Baffa ya koma cikin dajin. Maimakon ta tafi, sai ta sami gefen hanya ta zauna tana jiran mota ta zo don ta samu ta tsayar. Mota, amma ina kuɗin motar? Sai a lokacin ta ankara ta cillar da jakar garin gudun ceton rai. Ta fashe da kuka tana zama darshan a ƙasa. Rayuwarta na cikin halin gaba kura baya sayaki. Bata san kuma inda za ta dusa yanzu ba.
Ya Rahim, ka kawo min mafita,
ta faɗa cikin kukanta. Sai da ta sha kukanta ta ƙoshi, jifa-jifa motoci na wucewa ta gabanta. Wasu motocin ma idan sun gama durƙushe tana kuka, ɗauka suke aljana ce, sai su ƙara gudu. Haka ta miƙe tana kakkaɓe jikinta. Sannan ta shiga tafiya a gefen titin, jikinta a sanyaye. Ta daɗe tana tafiya kafin ta hangi wata mota irin ta ɗaukan kayan nan, fake a gefen hanya, amma kuma fitilunta a kunne. Zuciyarta ta bata shawarar ta je ta shiga ba tare da sanin mai motar ba. In ya so idan suka ƙara tsayawa a cikin gari sai ta fito ta nemi mafita. Bata tsaya shawara da kwakwalwarta ba, ta nufi mota cikin sanda, ta yi ta faɗa bayan motar. Mataki na uku kenan na ƙaddararta da zai ci gaba da shigar da ita cikin surƙuƙin baƙin dajin ƙaddararta, wanda daga ƙarshe zai aika ta zuwa ga haske, dan da kowane taku na ƙaddarar tata, haskenta take tunkara. Ta cikin hasken farin watan da ya mamaye ko'ina, ta ga cewar babu komai a bayan motar. Duba-duba ta ci gaba da yi har ta hangi mutum biyu a gefen hanya, sun bata baya. Bisa ga dukkan alamu ma ruwa suke kamawa. Ta silale ta kwanta a bayan motar, ta yadda koda za su zo ba za su ganta ba. Ta ci gaba da hawaye tana tuna ‘yan uwanta da kuma sabon danginta ta tabaro yanzu. Ba tare da ta ankara ba, bacci ya awon gaba da ita. Gaba ɗaya yau ba sa'a. Cewa fa suka yi wai ƙauyen babu ‘yan mata sosai. Cewa ɗaya daga cikin mazan da ke tsaye a gefen titi bayan sun gama abin da ya tsayar da su a hanya, ɗayan ya dube shi. To ya za mu yi? Dole haka za mu koma Kaduna ba tare da su ba. Dama ai oga ne baya jin shawara. Waɗanda suke hannunmu ma sun isa su je Lagos ɗin. Amma ya dage kan sai an zo gurin waɗannan 'yan bindigar da ba mutunci ne da su ba, an ƙara masa wasu 'yan matan. Ɗayan ya taɓe bakinsa. Ai gashi nan yanzu mun ƙona man mota a banza, mun tashi a tutar babu. Hirar sana'arsa ta safarar 'yan mata daga Najeriya zuwa ƙasashen waje don karuwanci suka ci gaba da yi, har suka koma motar tasu, ba tare da sun lura da kowa a cikin motar ba, suka fara tuƙi suka ci gaba da hirarrakin su. Har ɗayan ya gaji da tuƙin suka yi canjan wajen zama. Salama bata farka ba sai da misalin ƙarfe 4 na asuba, kuma shi ma ji ta kamar kanta ya ɗan bugu, alamun motar da take ciki ta tsaya. Bata san adadin awannin da suka shafe suna tafiya ba, saboda ta manta ina take. Ta yi salati haɗi da miƙa. Cak ɗaya daga cikin samarin nan ya tsaya ya dubi ɗayan da ke faman hamma. Dan sun sha hanya. Bayan tsawon awannin da suka shafe suna tafiya, Allah ya musu isowa garin Kaduna. Kamar salati nake ji cikin muryar mace. Ɗayan ya juyo yana dariya yana faɗin, kai dai ka cika shirme wallahi. In ba shirme ba ina za mu samu Shiru yana kallon hannayen mace a bayan motar na miƙa. Fitilun da ke manne a kowace kusurwa ta harabar maƙareren gidan da suke ciki, ta haska masa hannun da kyau. Ganin yana ta kallon motar baki buɗe ya sa ɗayan ma juyawa. Sai kuma suka dubi juna a tare, kafin a hankali suka nufi motar. Isarsu jikin motar ya daidai da tashin Salama zaune tana hamma. Sai a lokacin ta tana halin da take ciki, maƙareren gidan da ke kafa a gabanta, da fitilun da suka haska mata fuskokin samari biyun da ke gabanta. Su ne suka yi nasarar tuna mata cewar motar wasu ta shiga ba tare da izininsu ba. Kallon kallo aka shiga yi tsakaninta da samarin. Ita cike da tsoro take kallon su, saboda a ganinta ta musu laifi na shigar musu mota ba tare da izininsu ba. Kuma wannan fada ta tsinci kanta a ciki ta rikita mata kwanya. Su kuwa kallonta suke cike da mamaki da son sanin lokacin da ta faɗa motar tasu ba tare da sun sani ba, duk kuwa da sun tsatsaya a hanya. A karo na biyu suka sake duban juna, sai kuma suka fashe da dariyar mugunta suna tafa hannuwa. Da alamu dai ba za su sha faɗa a gurin ogansu ba, tunda ba su da masa gida hannu na dukan cinya ba. Rabo na minallahi, tsuntsu daga sama gashashe, cewar ɗayan. Salama ta ci gaba da duban su, wannan karan cikin mamakin magana ɗayan da ya yi, da kuma dariyar da suka ci gaba da yi har zuwa yanzu. Kai dai bari jaga, yau ga nama har gida. Brooklyn, New York. Rafiq. Saɓanin karan farko da ya fara ganin ta a tsaye, yau a durƙushe take tana kuka. Fuskarsa take kallo tana faɗin, "Al'amin, ka taimake ni." Bai iya ce mata komai ba, sai kallonta da ya ci gaba da yi. A hankali a hankali ya ga ta soma ja da baya da shi, kuma ba tare da ta miƙe ba. Can kuma sai ga wasu abubuwa da ba zai iya fasalta halittarsu ba, sun sako su biyu, sannan suka kama ta suna janta. Ita kuma tana kuka ta miƙa masa hannunta tana faɗin, "Kar ka bari su tafi da ni Al'amin, kar ka bari su tafi da ni, Al'amin, Al'amin." Kamar kullum, yau ma haka ya farka a firgice. T-shirt ɗin da ya kwanta da ita a jikinsa ta jiƙe sharkaf da gumi. Sai haki yake yi kamar wanda aka lafta wa Mountain Kilimanjaro a gadon baya. Kansa ya dafe yana mai da numfashi, a hankali bakinsa ke furta, "Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aytu fi manami." Ya ci gaba da karanto addu'ar a sirrance. Abu ɗaya fahimta daga mafarkin nasa na yau. Duk yanda aka yanzu haka yarinyar nan na cikin wani hali. Tabbas tana hannun ɓata gari. Shi kuma bai san a ina take ba, balantana ya kai mata agaji. Hannunsa na dama ya miƙa ya ɗauki farin glasses ɗinsa da ke aje akan side drawer ya saka a idonsa. Sannan ya miƙe yana sosa tatun wuyansa. Yana shirin shiga ban ɗaki wayarsa da a yanzu ya fara bawa muhimmanci ta yi ringin. Hakan ya sa ya dawo da baya ya ɗauki wayar. Ganin sunan Nadira AN bracket my Nadira rubuce akan screen ɗin ya sa shi murmushi. Ya ɗaga da sallama. "Me, wasu yanzu ka tashi daga bacci?" Ta tambaya. Murmushi ya ƙara yi yana ta taɓa gaban rigarsa da yake jiƙe da zufa. "Tunda na dawo daga masallaci na kwanta, ban san na daɗe har haka ba." "To kai sauri ka fito, ina jiran ka love muffin." Waye ya aje yana murmushi, sannan ya nufi ban ɗakin da ya niyyar shiga tun farko. Wanka ya je ya yi, sannan ya fito ya saka farar plain hoodie, ya ɗora mata grey suit, sannan ya saka jeans trouser. Suma kansa mai kyau da ke nannaɗewa irin ta buzaye ta ƙara tsayi. Haka ma gemun da ya tara ya ƙaru, wanda yake ƙara ɓoye ainihin kamanninsa. Don idan ba kyakkyawan sani kai masa ba, idan ka gan shi da gemun ba lalle ka gane shi ba. Haka kuma idan ka san shi da gemu ka gan shi babu shi, tsab za ka ce ba shi ba ne. Jakarsa ya ɗauka ya sako ƙasa yana ɗaura zaren fararen canvas ɗinsa. Ma da ke zaune akan dining tana cin abinci ta dube shi. "Za ka fita ne?" Ya ɗauki apple cikin bowl yana amsawa da, "Eh, fita zan yi." "Kamar kana yawan yin sammako a 'yan kwanakin nan." Cak ya tsaya daga ƙoƙarin saka trench coat ɗinsa da yake. Ya haɗiye yawu sannan ya juyo ya kalle ta. Da yake mun kusa gama ƙarƙare haɗa aikin device ɗin nan, shi yasa nake fita da wuri." Mata gyaɗa kanta, "A dawo lafiya." "Allah ya sa." Ya amsa yana fita daga gidan simsim kamar munafiki. Mata janye idanunta daga kallon ƙofa, ranta na mata ba daɗi. Har yanzu ta san da cewa yana tare da wannan yarinyar, kuma ta san cewa saboda ita ne ya tsira halayen da ba nasa ba. Da baya mata ƙarya, baya makara idan zai dawo gida, bai cika sammako gurin zuwa aiki ba, amma duka yanzu ya koye su. Tunda ta hana shi bai ji ba, za ta zuba masa ido ta ga iya gudun ruwansa. Wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Amma duk yanda za ta yi, za ta yi gurin ganin ɗanta bai auri wannan yarinyar ba. "Yau sai na ga kafi koyaushe kyau." Nadira ta faɗa tana duban hanya, yayin da suke tafi a gefen titi ita da Rafiq, wanda ke tura kekensa. Murmushi yayi mai zurfi yana shafa gefen fuskarsa da hannunsa. "Haka dai kika ce." "Ko kaɗan, da gaske nake ka min kyau." "Ban yadda ba, dan duk kyau na ban kai ki ba ai." "To ai dama zaka ce haka mana, ni da ban taɓa sanin kamanninka ga baki ɗaya ba ma." "Zaki sani nan ba da jimawa ba." Nadira ta yi murmushinta na yaudara. "Yau za mu je Tudo Bridge ba? Yanda kika ce, Queen." Murmushin nan da ta saba yi mishi ta yi.
Kafin suka ci gaba da hirarsu ta masoya, har suka zo inda za su rabu. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, sai an jima.